Zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Intisar bata yi bagaddama ba, ta miƙe tana ciro jakarta ta baya ta miƙa ma Daɗi. Baba Asabe ta ce, "Da kun ƙyale su, ai na gama komai, na san kun sha hanya, ku samu ku karya ku watsake kafin Dada ta tashi. Ga ɗakunan fa Hajiya Mami da Umman Kaduna, ku shiga ku samu hutu." Umma ce kaɗai ta ce, "Kada ki damu Baba Asabe, ga su nan, me amfanin su?" Ganin haka yasa Umaima ta miƙe tana faɗin, "Ni ma zan taya ki Baba Asabe." Murmushi ta yi tana faɗin, "To 'yar gidan Baba Asabe." Daidai lokacin da Kamis ya dawo falon, bayan su kawai ya gani sun shiga kicin. Mami ya kalla yana faɗin, "Mami, waɗancan fa ina za su?" Ya faɗa yana zama gefen Sajida, lokaci ɗaya yana kallon ta. Mami ta ce, "Za su taya Baba Asabe ɗauko breakfast ne." Kamis ya kalli Sajida yana faɗin, "Ita kuma wannan zaman me take?" Mami ta yi kamar bata ji shi ba, cikin bada umarni ya zungure ta da kafaɗa yana faɗin, "Oya kwaman, miƙe ki je taya su aikin ki mai shegen son jiki." Sajida ta fara ƙoƙarin kuka tana ƙara lafewa jikin Mami tana faɗin, "Mami, kin gansa ko?" Mami ta ɗago ranta ɓace tana faɗin, "Kamis, zan ɓata maka. Me yasa kake son takura mata ne? Ko a gida kaga ina saka ta aiki ne, ballantana ka matsa mata sai ta yi aiki a nan?" Kowa a falon sai da ya juyo yana kallon Mami Asma'u cike da mamakin kalamanta, ba ga yaran da ke zaune ba har ga manya irin su Inna Maimunatu da su Umma, amma ba su yi wani mamaki ba sanin halinta daga ita har mijinta da yadda suke gudanar da tarbiyyar 'ya'yansu. Ko a yanzu din ma yana gefe yana ji, amma kan bai ce ba. Sai Kamis ɗin ne da kunyar kalaman mamin suka rufe shi ya kasa magana. Illa kada kai da yayi ya tashi ya koma kan kujerar da ke fuskantar hanyar kicin ɗin da ke falon. So yake ya ƙara kallonta domin ta gama tafiya da dukkan tunaninsa. Mami Asma'u ta yatsuna fuska, hannunta kan fuskar Sajida tana shafawa tana faɗin, "I'm sorry daughter, kada ki damu, kwanta abinki, ba mai takura miki in dai ina raye." Ta faɗa tana ƙara kwantar da jikinta a gefen kafaɗarta cikin bayyana soyayya da ƙauna da sangarta da suka nuna mata. Kowa kau da kai yayi bai yi magana ba. Sajida kuwa ta ƙara nanikewa jikin uwarta, ba ta da niyyar tashi. Inna Maimuna ta ga abin ya wuce misali, ta kalli Mami Asma'u da hankalinta ke kan wayarta ta ce, "Hajiya Mami, ai gaskiya Kamis ya faɗa da kike faɗin ko a gida ba mai saka ta aiki, ba kan shi yake ji ba sai ita. Yau Sajida mace ce tana gabanki, gobe gidan aurenta za ta je. In yau kin tsaya mata za ki bi ta gidan mijin nata. Tsakani ga Allah fa mutuna ƴaƴan nan amana ne a gare mu, ko ba gaskiya ba? In na faɗi ba daidai ba a yi haƙuri." Ta faɗa kanta tsaye, ran Mami Asma'u ya ɓaci, ta ɗago tana kallon Babba Kabiru, ita ma ita ta yake kallo. Za ta yi magana ya girgiza mata kai. Sai shine ya kalli Inna Maimuna yana faɗin, "Maimuna, kina nufin ban ma ƴaƴana tarbiyya mai kyau ba kenan?" Ya faɗa cikin ɓacin rai. Da sauri ta ce, "A'a, ko ɗaya, ni ba haka nake nufi ba." "Oke, ba shi kike nufi ba." Mami Asma'u ta katse ta cikin fushin maganarta, daman ga takaicin zuwa ba shiri. Inna Maimunatu ta kalle ta cikin mamaki, ta buɗe baki za ta yi magana, Sa'id da ke gefe ya ce, "Mommy, please." Ya mata alamun hannu a saman bakinsa. Ganin haka ya sa ta kaɗa kai kawai ta yi shiru. Inna Bintalo da ke gefe ta yi ‘yar dariya kafin ta ce, "Ni fa ina mamakin wasu mutanen, shikenan da zaran ka ba ma 'ya'yanka jin daɗin rayuwa sai a ce ka ɓata su, to waye ƙi jin daɗi da rayuwar hutu? Ke Maimuna da kike faɗin wata rana aure za ta yi, inda kuɗi 'yan aiki za su bi ka duk inda kake, sai dai ka sa a yi maka kana ba da umarni." Jin haka yasa Mami Asma'u ta samu bakin magana cikin gatse ta ce, "Gaya mata dai Binta, na ga alamar kin fita saurin gane abubuwa. Shikenan in kana ba ma 'ya'yanka duka tarbiyyar da ya kamata, kana ba su jin daɗi, duk sai ido ya koma kanka. Domin wa muke aiki ko da yaushe? Saboda 'ya'yanmu ne, kuma daɗin abin nima ina aiki, ballantana a ce da jikin wani na dogara. Ko ba na aiki, mu 'yan gidan na gada ne ba na haya ba, kuma alhamdulillah ko a cikin dangi 'ya'yana sun fita daban da na kowa." Ta faɗa lokaci ɗaya tana sakin siririn tsaki, lokaci ɗaya ta mai da kanta bisa wayarta. Umma da ke gefe ta kaɗa kai kawai, domin a halin Mami wanne ne baƙonta? Ba wanda ya ƙara cewa komai, sai falon ya shiru, sai 'ya'yan Inna Bintalo ne ke ta magana ƙasa-ƙasa. Babban Mustapha kuwa mamakin 'ya'yan nashi ya kama shi, ganin ko sau ɗaya bai tsawatar mata ba, sai faɗin magana take son ranta.
Inna Maimunatu da tun da Sa'id ya mata magana bata ma nuna tana wajen ba. Jikanta ne a hannunta, yaron wajen Karima. An yaye shi daman wajen sati 2 kenan uban da uwar suka kawo shi Bauchi, yana wajenta. Madara take bashi ta toshe kunnenta, bata ma nuna ta ji ba, ballantana ta ci wani abu. Falon ya ɗau shiru na wani lokaci, sai su Sa'id ne ke magana da Bashir sama-sama, sai Inna Bintalo da 'ya'yanta, sai ga dawowar Baba Asabe falon ɗauke da manyan kuloli. Bayanta Hafsat ce ɗauke da plates da cokula, sai Umaima da ke ɗauke da mug ɗin kofuna a hannunta. Daga baya kuma Intisar ce ɗauke da ƙananun bowls a hannunta, tana tafe cikin sanyinta na nutsuwarta, gefen hannunta kuma ɗauke da ƙaton kwalin tishu. Tunda suka fito idanuwansa ke kanta, ita a jikinta ta ji ana kallonta. Ta duka za ta ajiye abin da ke hannunta, ta ɗago suka haɗa ido, sai ya ɗaga mata gira. Ganin haka ya sa ran Intisar ya ɓaci, ta yi saurin kau da kai tana miƙewa lokaci ɗaya tana gyara after dress ɗin da ke jikinta. San bata yarda da Kamis ba, kallon da yake mata ma ya saba ma irin kallon da addini ya amince ya shiga tsakanin namiji da mace, shi yasa duk ta tsargu. Ita a nata tunanin bai dace yana kallonta kamar zai cinye ta ɗanya ba. Wajen Daɗi ta ƙarasa ta karɓi jakarta. Hafsa ce ta ƙaraso wajenta tana faɗin, "Kawo jakar mu je ɗakin da muka sauka." Kamar Intisar za ta yi mata musu, sai suka haɗa ido da Umma, ta gyaɗa mata kai, shi yasa ta sakar mata jakar. Umaima ma na ganin haka ta kalli Mami tana faɗin, "Mami, ina kayan mu? Ni ma ɗakin su Intisar zan sauka." Wani harara ta sakar mata kafin ta saki ƙaramin tsaki tana faɗin, "Ki bari ki sauka inda zan sauka ke da Sajida." Baba Asabe da ke duke tana buɗe kulolin da ta kawo take faɗin, "Ai ba mu da matsala, kun sani Dada ta san tana da zari'a, kowane ɗaki ta sa an gyara mata shi. Ke Umaima ki sauka inda Hajiya za ta sauka ita da Sajida, ke kuma Intisar sai ki sauka ɗakin da Hafsat ta sauka, Umman Kaduna ta sauka ɗakin Dada. Waɗannan surukan namu kuma sai su sauka ɗaki ɗaya. Inna Bintalo da 'ya'yanta daman suna ɗaki ɗaya ne. Inna Maimunatu ne jiya ta kwana ɗakin Dada, mazan kuma suna wancan flat ɗin na korido, daman can su Sa'id suka sauka jiya da suka iso." Ba wanda ya yi gaddama da hukuncin Baba Asabe saboda duk abin da ta ce kamar Dada ne ta faɗe shi. Umarni da ta basu kansu sauko su yi breakfast, rana ta yi. Iyayen suka fara saukowa kafin matansu, sai 'ya'yan daga baya. Kamis duk yadda zai yi sai da ya zauna facing ɗin Intisar saboda ya riƙa more kallonta, ita kuwa duk sai ta takura ta kasa sakewa. Duk ɗagowar da za ta yi sai sun haɗa ido, yana binta da wani mayataccen kallonsa da ta ji kallon bai burge ta ba. Ganin haka ya sa tea kaɗai ta sha sai soyayyen dankali. Ta tashi bayan ta ce ma Hafsa wani ɗaki ta kai mata jaka. Nuna mata ɗakin da ke kusa da ɗakin Dada ta yi. Daɗi ne ya kalle ta tana shirin wucewa. "Inti, Daɗi, ba dai har kin ƙoshi ba?" Kai ta gyaɗa mai tana faɗin, "Eh Daɗi, na sha cornflakes kafin mu fito daga gida." Kai ya gyaɗa mata bai ce komai ba. Gaba ɗaya da kallo aka bi ta. Inna Bintalo har da taɓe baki. Umma na lura da ita, a ranta ta ce, "Kyaye dai ki gama binta." Sai da ta fara leƙawa ɗakin Dada ta ga kan gadon ba kowa, alamun zubar ruwa a ban ɗaki yasa ta yi tunanin ta tashi tana toilet ne. Sai ta fice ta isa ɗakin da Hafsa ta nuna mata. Komai neat, akwai gado sai katifa babba da ke ƙasa. Ɗakin ba komai sai kafet ɗin da ya mamaye ɗakin, sai toilet da ke gefe. Wajen jakarta ta nufa da Hafsa ta ajiye mata nan kan gado. Zama ta yi a gefen gadon tana tunanin yadda za ta iya kwana a gidan Dada. Yau ta gama fahimta akwai abin da ba daidai ba. Ɗazufa sun fara karyawa suka haɗa ido da Sajida, ita har da Allah bata ma lura da ita ba. Sai a lokacin kallon kallo suka yi ma juna kafin kowace ta ɗauke kanta. Intisar mamakin Sajida ya kama ta ganin yadda kowa ya zauna a matsayinsa, amma ita tana nanike da Mami Asma'u kamar wata yarinya. Ganin haka ya sa ta saki ƙaramin tsaki, abin ba tsari kwata-kwata. Ta san tana da shagwaba, amma nata na masu aji ne ba irin nata ba. Shi yasa duk zaman wajen ya gundure ta da kuma kallon da Kamis yake binta da shi. Ita haka kurum ta ji kallon bai mata kama da kallon da mutanen ƙwarai, daga ganin idanuwansa ya saba kallon mata. Ƙaramin tsaki ta ja a cikin ranta ta ce, "Ɗan iska kawai." Daga nan wayarta ta ciro a jaka ta ɗan gida. Munari ta kira suka yi magana, ta faɗa mata suna Dukku, in sun dawo gobe ƙila jibi ta dawo, in kuma ba su dawo ba dole sai Saturday ko Sunday ne dawowarta. Sun daɗe suna magana kafin su yi sallama. Daga nan game ta fara yi da wayarta, sai baccin gajiya ya kwashe ta, ta ɓingire ta fara bacci. Bata san ta yi bacci da yawa ba sai da ta ji hayaniya a kanta. Kana ta ji ana kiran sunanta, tana buɗe ido ta ga Anta Hauwa. Miƙewa ta yi tana mutsike ido tana kallon Anta Hauwa. Kafin ta yi magana sai ta ga wasu na sallah.
Ido ta zaro tana faɗin, an yi sallah azahar ne Anta Hauwa? Anta Hauwa na saka hijabi jikinta ta ce, eh mana, gajiyan hanya ne yasa baki san kin bacci mai yawa haka ba ko? Miƙewa ta yi tana miƙa saboda bayanta ya sage. Hafsa ce ta fito daga toilet tana kallon Intisar ta ce, kin tashi? Intisar ta ce, eh wallahi, ashe na yi bacci da yawa haka. Hafsa ta ce, ni ma na shigo na ganki kina ta baccin, ni ma jiya da muka iso haka na sha bacci. Miƙa Intisar ta yi kafin ta ce, Dada ta tashi daga baccin? Ta ɗaga mata kai tana faɗin tun ɗazu tana ma falo ana hira da ita, ta shige cikin 'ya'ya da jikoki. Intisar ta kalli Hafsa kafin ta ce, wai kiran menene Dada ke ma kowa ne? Hafsa ta ce, wallahi ban sani ba, ko mu ma da muka iso tun jiya ta ƙi cewa komai, ta ce sai gaba ɗaya an gama haɗuwa za ta yi magana. Intisar kai kawai ta jinjina ta tura ƙofar toilet ta shiga domin ta ɗauro alwala. Yadda ta ga toilet ɗin tsaf a wanke ya sa ta kwaɓe ta yi wanka saboda jikinta ya saki. Daga nan ta ɗauro alwala, ko da ta fito sa'an ta Hauwa sun idar da sallah da Anisa matar Sa'id da Fari matar Sadam suna hira sama-sama, Hafsa kuma na gefe kan darduma. Wajen jakarta ta nufa ta buɗe ta ɗauko wata doguwar riga ja da gyalanta ta koma cikin toilet ɗin ta saka, kana ta fito ta maida kayan nata da ta cire cikin jaka. Hijabin ta ƙwara ɗaya da ta zo da shi ta ɗauko ta sanya ta tada sallah nan gefen da Hafsa ta matsa mata. Bayan ta idar da sallah tana zaune shiru, Hafsa ce ke mata magana sama-sama take bata amsa saboda ita ba ta da sakin jiki. Tana tambayar ta kan karatunta ne, ta ce mata biyu ke Kano take, ita kuma Hafsa ta ce Dutse take karatu Federal University, tana zaune a gidan ya Sadam. Umma ce ta shigo ɗauke da Abida sai kuka take, ta miƙa ma Anta Hauwa tana faɗin uwarta take son gani. Dariya ta yi ta sunne kai kafin ta karɓe ta, sai ku yarinya ta yi shiru ta lafe jikin uwarta. Umma ta riƙe baki tana faɗin ikon Allah yaran zamani, ita a nan ta san uwarta. Intisar ta ce, Umma ke ma aike ne ki yi ta wahala da su, ba fa ƴaƴanki ba ne, ni ce nan ya kamata ki riƙa wahala da ni, ni da nake autarki. Ta ƙara shafaɗa tana tura baki. Umma ta aika mata da daƙuwa tana faɗin daman na san zaki magana, ai kishiyoyinki ne da su kike kishi. Intisar Allah ya shirye ki. Dariya sa'antawa suka saka daidai lokacin da Baba Asabe ta shigo tana faɗin wata hira ake yi ana dariya shine ba a kira ni ba. Umma ta waiga tana faɗin ni da jikar nan taki ce Baba Asabe, kishi take da 'ya'yan wajen Bashir. Baba Asabe ta kada baki ta ce aiko ni ce na yi kishi, tunda fa kika zo kike ɗauke da su, ita kuwa ko kaɗan baki kula ta ba, jika dai bai fiɗa ba ato. Jin haka yasa da sauri Inta ta ce yauwa Baba Asabe ke ma kin gane ko? Ta ce ƙwarai na gani kuwa mai sunan uwar ɗaki na. Umma ta ce ki daina kama magana yarinyar nan, shegen son jiki ne da ita, tana gamsame miyar budurwa da ita, zan kama ɗauka ina saka ma jikina, in dai jika bai fi ɗa ba to ai ɗa ba zai fi jika ba. Dariya aka saka gaba ɗaya ganin Intisar ta tura baki. Baba Asabe ta juya tana faɗin gaskiya dai mu ne ba mu yarda ba, ku fito falo Dada ta yi kira fa. Jin haka yasa dukkan su suka miƙe suka fice. Intisar ne ƙarshen fita. Da kamar za ta cire hijabin da ta yi sallah sai ta tuna kallon ƙwarillar da Kamis ke binta da shi, sai ta fasa ta ɗauki wayarta ta zura hannayenta cikin hannun hijabin ta fice zuwa falon. Dada na zaune saman kujera tana sanye da hijabin ta fari wanda ya kai mata har gwiwa, tasbaha ne a hannunta tana ja. Dada duk ta rame ta ƙara fari, tsufanta ya ƙara bayyana. Daga gani ba ta da cikakkiyar lafiya. Daga ƙasanta kuma Baffa Kabir ne da Dadi, sai can gefe kuma Inna Bintalo da gayyar 'ya'yanta. Inna Maimuna na kusa da Umma, sai sa'anta Hauwa da matan su Sa'id. Su ya Bashir na daga gefe, su ma a ƙasan kafet ɗin suke zaune su huɗu har da Kamil. Sai hamshakiya Mami Asma'u tana zaune, 'ya'yanta guda biyu Umaima da Sajida sun saka ta tsakiya. Ganin haka yasa Intisar ta nufi kusa da Inna Maimuna inda su Karima ke zaune, nan ta zauna. Abidin na ganin ta ya baro wajen Umma ya rarrafo wajen ta. Ganin haka yasa ta ɗauko shi tana faɗin ni fa ba ɗaukar kazan ba, shegen ƙarfi ne da kai. Dada da ke zaune tana nazarin kowa sai da ta murmusa ta ce ba a dai san mai sunan Maryama da rangwanta ba. Dago kanta Intisar ta yi tana kallon Dada cikin tura baki ta ce Dada kada mu fara faɗan nan da ke. Kin ga dai baki da lafiya, ki samu dai ki rabu da mu lafiya mu zo mu ci gumban mutuwarki. Dadi ne ya juyo yana faɗin Inti, ya kira ta alamun ta yi shiru sai ta dukar da kai. Dada ta yi murmushi tana faɗin ƙyale ta Mustapha, daman ai wasan jika da kakan nake so na yi da jikokina bana samun dama. Dukkanku kuna wata uwa duniya, bana ganin 'ya'yanku sai dai ku.
Kun san yadda nake jin farin ciki in na gan ku kun zo tare da 'ya'yanku? Ba ku sani ba, shi yasa ba ku damu ku kawo su wajena ba. Sai dai wanda ya girma ya kawo kansa kamar su Bashir, sai mai gida na alƙali, sai su Sa'idu, sauran yaran kuwa bana ganin kowa. Ta ƙara shafaɗa kamar ta saka kuka. Baffa Kabir ya ɗago kansa yana faɗin, Dada, dan Allah ki daina saka wannan a ranki, mu ne fa ahalinki, duk duniya baki da kamar mu. Maganar yara kuma Dada kin sani ba domin karatu ba da za ki riƙa ganin kowa a koda yaushe. Dada ta mai wani kallo kafin ta ce, kayya Kabiru, kullum maganar kenan karatu. Na ji karatu ba sa samun hutu ne? Suna samu, me yasa a lokacin ba za ku kawo su yanzu a nan wajen ba domin kiran da na yi muku ba? Na tabbata ku kaɗai za ku zo, matayenku ma ba sosai suke zuwa ba sai wani abu ya taso. Na tabbata wasu a nan rabansu da Duku sun manta, wasu kuma ila yau suka fara ganin junansu a matsayinsu na 'yan uwa. Ina amfanin haka? Kun ga hakan ya dace? Kai ne babba Kabiru, ka fi kowa sanin yadda mahaifinku marigayi alƙali yake da riƙo kan zumunci, sai gashi yau ba shi da rai. Kowa a falon yayi shiru yana sauraron Dada, maganganunta sun kashe ma kowa jiki. Inna Maimuna ta kaɗa kai tana faɗin, maganar ki gaskiya ne Dada, ni kaina rashin zumuncin nan namu na ci min tuwo a ƙwarya. Dada, a ce muna da yawa fa, ga mu ga 'ya'ya ga jikoki, zumunci duk mun sake shi, kuma laifin yana wuyan mu ne. Muke da alhakin nuna wa 'ya'yanmu gidajen 'yan uwanmu domin su san kowa. Ko da muka yi nisa muna da rufin asiri daidai gwargwado, muna da abin hawa, za mu iya tashi mu je duk inda muka ga dama. Allah na tuba, cikin mu ba wanda ya bar ƙasar nan. Baban Sajida yana Abuja. In ana so a riƙa ziyartar juna, Abuja ai kamar zuwa Dukku ne. Sai ya Mustapha yana Kaduna, ina Kaduna ina Abuja, sai ya Binta da ke Gombe, nan da Gombe ma. Allah na tuba, menene a ciki tsakani ga Allah? Amma ba mu yi wannan ƙoƙarin ba, Dada ce kaɗai muke zuwa duba ta, mu da ta zame ma dole. Ba mu yi tunanin su ma 'ya'yanmu dolen su ce, ko banza nan ɗin tushen su ne, amma suna ziyartar sauran dangin nasu na uba ko na uwa. Mu ba mu damu da su san kowa ba. Gaskiya akwai gyara. Ban cire kaina ba, har ni ina da laifi, kuma ko Dada bata yi wannan maganar ba, ni zan yi ta, saboda maganar barin ya malami da shi da iyalansa daga cikinmu wani abin takaici ne da abin mazauna musanta inda za mu bullo ma al'amarin. Na sani kun sani, wallahi ko kafara ba zan yi ba, rashin lafiyar Dada tana da alaƙa da rashin sanin takamaiman wani hali ya malami ke ciki da iyalansa. Ko na yi ƙarya Dada? Ta ƙara faɗa tana kallon Dada wacce har hawaye ya fara wanke fuska. Cikin murya kuka Dada ta ce, kin yi gaskiya Maimunatu, wani lokacin in kika yi magana kamar yayanki ka yake da sanyin hali da hangen nesa. Haƙiƙa abin da ke cikin zuciyata kenan, kuma dalilin kiran da na yi muku shine kan gaba sai yadda za mu taru mu gyara kuskuren da muka bullo da shi a cikin ahalinmu tun kafin mu ƙara yawa, abubuwa su ƙi gyaruwar mana yadda muke so, ko kuma na faɗi na bar duniya ku watsar da zumuncin ku gaba ɗaya. Ta ƙara shafaɗa tana sharar hawaye da gefen hijabinta. Daɗi cikin sanyin jiki ya dafa kafafuwan Dada yana faɗin, dan girman Allah Dada ki daina kuka, mun gane kuskurenmu kuma mun miki alƙawarin za mu gyara. Maganar ya malamu kuma na rantse miki har ga Allah, daga ni har barista ba mu zauna ba, muna ta cigiya, kuma da yardar Allah za a dace. Ina ji a jikina ya malami ya kusa dawowa gare mu. Dada ta ƙwace jikinta cikin ɓacin rai ta ce, ƙarya kake yi Mustapha. Gaba ɗaya falon sai da aka juyo ana kallon Dada yadda ta yi magana cikin fushi. Daɗi ya dukar da kai yana faɗin, Allah ya huci zuciyar Dada. Dada bata tsaya sauraron sa ba, ta ci gaba da faɗin, ko da yaushe kalaman ku kenan kai da ɗan uwanka. In na yi magana sai ku ce kuna iya bakin ƙoƙarinku. Yau ne ya bar gida, yanzu fa kimanin shekaru 3 har da wani abu da ɓacewar shi, shi da iyalansa, amma ba wani labari, sai faman faɗa min kuke yi kuna iya bakin ƙoƙarinku. Ina ƙoƙarin yake? Ba wani ƙoƙarin da kuke yi, kowannen ku yana can yana harkar gabansa, kawai shi ya dame shi. Ba ku damu da ɗan uwanku da ya bar gida cikin lalura da raunin rashin da ya fuskanta ba. To bari ku ji na faɗa muku, ba iya ƙoƙari nake so ku yi ba, sama da ƙoƙarinku za ku yi ku dawo min da ɗan uwanku gida. In ba haka ba ni ma za ku wayi gari ku yi sanadiyar rasa ni, kamar yadda kuka yi sanadiyar bar ɗan uwanku cikin ahalinsa, ya bar komai nashi yayi nesa da mu saboda yadda kuka yi ta tafiyar da shi. Ta ƙara faɗa tana goge ƙwallarta da haɓar hijabinta. Kowa a falon ya kasa motsi saboda shishsheƙar kukan Dada.
Baffa Kabiru da tun da aka fara bai magana ba, bai ce komai ba, sai a lokacin ya gyara zama yana kallon Daɗi. Lokaci ɗaya ya mai da hankalinsa wajen Dada yana faɗin, "Haba Dada, wannan wani irin magana ce? Ya zaki ɗora mana alhakin barin Malami gida? Wannan ai ba magana ba ce. Ya bar gida ba saboda komai ba ne sai baya son a faɗa mai gaskiya, sannan ya biyo maganar 'ya'yansa har ya iya tafiya bai nemi kowa ba. Dada, ki ɗora duka laifin akan kanshi shi da 'ya'yansa, ba akan mu ba." Mami Asma'u da ke gefe ta ce, "Ni ma abin da zan ce kenan. Baban Sajida, what all the blame akan hukuma? Wanda ya tafi ba tare da yayi shawara da kowa ba shi ya kamata a ɗora ma duka laifin ai Dada." Inna Maimunatu ta kalle ta tana faɗin, "Sam bai kamata ba. Abin da kuma kika yi ba daidai ba ne, bai dace manya na magana ba kina saka baki. Ko da kike mata ga ya Kabir, wannan ba huruminki ba ne, magana ce ta tsakanin su, bai kamata ki saka baki ba gaskiya. Ko kuwa na yi laifi jama'a?" Faɗa tana kallon Daɗi, kai ya kiɗa mata kafin ya ce, "Baki laifin komai ba, Maimunatu." Dada ta ɗago daga sharar ƙwallon tana faɗin, "Kabiru, ka tsawatar wa matarka kada ta ƙara saka min baki in ina magana da 'ya'yana." Bai da yadda zai yi, dole ya juya wajen Mami Asma'u da ta gama cika da maganganun Inna Maimuna sai harare-harare take. Bai mata magana ba, da ido kaɗai ya kalle ta alamun kada ta ƙara magana. Sai ta koma ta yi laushi lokaci ɗaya tana ƙara rungume Sajida da ke jikinta. Intisar da ke rungume da Abidin ta yi tsaki a cikin ranta kafin ta juyar da kanta, karab suka haɗa ido da Kamis, ya ƙure ta da ido. Saurin kau da kanta ta yi, a cikin ranta tana ayyana, "Wannan ko dai maye ne wallahi kurwarta kur in dai ita ne." Dada ta ƙara gyara zama cikin shaƙewar murya ta ci gaba da faɗin, "Zaka ce min kada na ɗora alhakin barin Malami gida a kan ku Kabiru, musamman ma kai, domin Mustapha in yana da laifi kaɗan ne na biye maka da yayi bai faɗa maka gaskiya ba. Ni kuma har ga Allah bana sanin abubuwan da ke faruwa wani lokacin." Ran Baffa Kabiru ya ɓaci, cikin fushi ya kalli Dada yana faɗin, "Dada, ki fa daina ɗora alhakin komai a kaina. Ki ɗora shi kan Malami da 'ya'yansa, musamman yaron nan nashi ƙanin Yusuf mara jin magana, gashi yana daidai da kowa tun kafin hakan ya faru. Daman baya son zama cikin danginsa. Ba zan ga laifi in sun tattara sun tafi wata uwa duniya ba." Dada cikin tsawa ta ce, "Ji min shiru a nan wajen Kabiru, kada ka ƙara cewa tak, in ba haka ba sai na saba maka." Kowa a falon sai da ya ji wani iri, Baffa Kabiru kuwa kamar yayi bindiga haka yake ji saboda fushi. Ita kuma Mami Asma'u sai cika take ita da ‘yarta, dan me Dada za ta tara mutane tana ciwo mijinta zarafi? Ba za ta ɗauki wannan rainin ba. Dama tun Malami na nan tasu bata zo ɗaya ba, tana ganin kamar shine yake so ya goga kafaɗa ɗaya da mijinta. Kuma a lokacin Anni ita ma tana sakawa tana cirewa. Sa Asma'u ma ba dai ka gansu cikin wani yanayi ba, da ka gansu zaka fahimci su ma ɗin sun tara ko daga ƙayataccen gidansu na Lagos. Mami Asma'u ta san da Anni za ta goga a cikin dangi saboda ba ta ƙaunar wani ya fita ita da mijinta da 'ya'yanta. Shi yasa bayan faruwar abin ta zuga barista kan me yasa Dada take wahalar da su ne kan nemo wanda ba su san ina ya shiga ba. Ko a lokacin da yake ma Abba faɗan ya haukace, duk ita ce ke kitsa mai wai ya ki ɗaukan ƙaddararsa, ta yaya kuma zai zo shi ya zame musu lalura. Allah ya yi ta mace mai son kanta da yawa, shi yasa kuma Baffa Kabiru yana matuƙar santa, ya gama bata dukkan amana. Da ce cikin murya kuka ta ce, "In ba za su yi nesa da mu ba, wane mataki kake so su ɗauka? Su ma 'ya'ya ne tamkar 'ya'yanku, ba za su taɓa jure zama kana kiran mahaifinsu da mahaukaci ba Kabiru, alhalin ƙasar rayuwa ce da rashi ta mai da malama haka, da ƙaddarar da bawa bai isa ya kauce mata ba. Rashin rai ya yi matarsa Zuwaira da 'ya'yansa. Kabiru, ka faɗa min ko kai ne wani hali zaka tsinci kanka? Na tabbata yadda kake son matar nan naka da 'ya'yanka, in wani abu irin wannan ya same su, na tabbata kai kila ma sai ka rataye kanka saboda tashin hankali." Gaba ɗaya falon sai ya kauraye da maganganu ƙasa-ƙasa na tuna abin da ya wuce shekaru 3 da suka gabata. Jikin kowa ya yi sanyi. Mami Asma'u kuwa kallon Dada take ta cikin gilas ɗinta, a ranta tana faɗin, "Bakin ki ya sa ɗanyen kashi mai ɗoyi Dada," take faɗa a cikin ranta domin gani take kamar Dada na yi musu mugun baki ne. Dada kuka take har da shashsheka, ganin haka yasa Daɗi ya matsa gare ta yana faɗin, "Dan Allah Dada ki bar kuka, kina ƙara karya mana zuciya, ga matayenmu ga 'ya'yanmu har da jikoki, bai kamata, dan Allah ki bar kukan nan, ki share hawayenki." Bata yi gaddama ba, ta share hawayenta tana jan majina ta ce, "Naji, zan share hawayena a yanzu. Amma ku sani har in dai ba ɗan uwanku kuka dawo min da shi ba, ba zan daina zubar da hawayena ina kuka ba."
Dadi da ya dukar da kai yana faɗin, gaskiya ne Dada, ni ban musa ba, muna da laifin tabbas wajen 'ya'yan ya Malami su ɗauke shi daga cikinmu. Da sauri Baffa Kabiru ya ɗago yana kallon sa kafin ya ce, au kai ma ka yarda laifinmu ne? Dadi ya ɗago yana kallon Baffa Kabiru ya ce, gaskiya ce, dole a faɗe ta baban Sajida. Na daɗe ina son na gaya maka wannan gaskiya a lokacin da abin ya faru. Ba haka ya kamata mu tafiyar da ya Malamu ba, yana buƙatar lallashi da jansa a jiki da kuma nuna mai soyayya a lokacin bai buƙatar faɗa ko hayaniya, domin a masu irin lalurar faɗa yana ƙara kaifin tasirin cutar a cikin jikin mutum, sai ya riƙa ganin kamar shi kaɗai ne. Tabbas a lokacin muna da kaso mafi yawa tunda bamu ja shi a jiki ba, bamu nuna mai kulawa ba, sai ma ƙoƙarin nuna mai ko ta halin ƙaƙa ne sai ya koma yadda yake, kuma abin ba haka yake ba, ita cuta ce take shiga farar ɗaya, waraka sai a hankali, kuma ba mu yi la'akari da raunin Dada ba da 'ya'yansa. Bayan haka suka nemi komawa Legas, ka amince musu, baka yi tunanin ta yaya za su iya wannan rayuwar su kaɗai ba. Bayan tafiyar su ka je har gidan ka same su cikin wani hali, baka yi wani yunƙuri domin dawo da rayuwarsu daidai ba, ka taho ka bar su, bayan wani lokaci aka neme su aka rasa. Ta yaya ba za mu ɗora alhakin faruwar hakan a wuyanmu ba? Dada uwa take gare mu, haƙƙinta na kanmu, ya zama dole mu yi abin da za mu yi mu daina saka ta kuka. Gaba ɗaya kalamansa ya kashe ma kowa jiki, shi kanshi Baffa Kabiru ya kasa cewa komai domin ya san gaskiya aka faɗa. Dada kuwa murmushi ta saki irin na manya kafin ta ce, irin wannan ranar nake jira, yau in ku ba za ku iya ba zan raba aikin har da 'ya'yanku. Wasun ku nan kun san baffan ku Malami shi yake bi ma Kabiru. Bayan hatsarin jirgi ya rutsa da iyalansa, abubuwa sun faru har yayi sanadiyar barinsa gida shi da 'ya'yansa guda uku waɗanda ba su san sa ba. Yanzu Asabe za ta ɗauko hotonsu ku karɓa ɗaya bayan ɗaya ku duba, wanda Allah ya sa ya yi katarin ganin ɗaya daga cikinsu sai ya sanar da mu. Asabe, shiga ɗaki cikin sif ki ɗauko min hoton nan. Ta ƙara faɗa tana kallon Asabe da ke gefe, da sauri ta miƙe tana faɗin, to Dada. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya